Jami'an tsaron Najeriya na ci gaba da yin galaba a kan miyagun 'yan ta'addan da suka hana yankin arewacin Najeriya zaman lafiya. Wanda a yau ne sojin rundunar 'yan Division na Najeriya suka tabbatar da shafe fitaccen shugaban 'yan bindiga Kacalla Kallamu daga duniya baki ɗaya, wanda hakan ya faru ne a ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto. Dai majiyar tsaro da ta nema a ɓoye sunanta ta shaida manema labarai cewa an yi nasarar ajalin Kallamu ne a wani gagarumin samame da aka yi tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai. Ɗan bindiga Kallamu dai na ɗaya daga cikin manyan amintattun kasurgumin ɗan bindiga Bello Turji, kuma yana taka muhimmiyar rawa a ayyukan ta'addanci a yankin kafin a kawo ƙarshen sa a wannan duniyar baki ɗaya. Dai al'ummar jihar Sokoto, musamman waɗanda suke yankin Sabon Birni, suke ta murna da jin wannan labari.
Dangane da matsalan tsaro, kamar yadda muka sha faɗa muka ce abubuwa na ci gaba da faruwa. Yau ka ji an ce ya faru a can, gobe ka ji an ce ya faru a can. Har yanzu abubuwa ba baya suke ba, ƙara gaba suke. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba shi ya mai da kansa wawa, ya ƙi sani da gangan saboda abin bai dame shi ba. Kamar yadda ba a yi sati ba muka faɗa yadda 'yan bindiga suka kai hari masallaci suka kashe al'ummar mu a garin Sokoto da wani ƙauye da suka je Jigawa suka tasa, suka ƙona ƙauyen, suka ƙona abincin mutanen ƙauyen, suka tada su, wanda kowa ya san wannan, wanda duk yake bibiyar irin waɗannan abubuwan ya san wannan abun na Jigawa ya faru, kuma ya san wannan abun na Sokoto ya faru, duka a cikin satin nan da muke ciki. Sannan a shekaran jiya, zai zama Talata kenan, jiya Talata, shekaran jiya Litinin, wani abu mai kama da haka shi ma, ko 'yan bindiga sun shiga Lakwaya. Lakwaya ɗin nan cikin garin Gwarzo ne, Gwarzo Local Government, cikin garin Kano kenan, inda muka sha cewa ya kamata a ɗauki mataki na musamman akan abin da ke faruwa na 'yan bindiga da suke shiga garin, da suke shiga cikin garuruka ko ƙauyukan da suke gefe-gefen Kano. Muna ta jan hankali, amma wannan ba shi ya dami hukumomi ba, ba shi ya damu gwamnatin Najeriya ba, kuma zan kawo dalili a nan gaba kaɗan. Saboda haka muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, mutanen Lakwaya, ko in ce mutanen Gwarzo da kewaye da 'yan bindiga su ma suka fara kai musu hari, Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo musu ɗaukin gaggawa. Sannan a garin Lakwaya ɗin nan 'yan bindiga sun zo sun yi abin da suka saba na harbe-harbe kuma da sace mutane, duk da a lissafin jarida mutum ɗaya zuwa biyu aka ce an ɗauka, amma ni ban gamsu ba. Yawa, wanda ya yadda ko kuma wanda a gabansa aka yi, ballantana ma babu wanda ya isa ya ce a gabansa aka yi an ɗauki mutum ɗaya ne, domin kai kana ina ne a gaban ka 'yan bindiga su zo su buɗe wuta? Ok, to kai mai ɗaukan mai musu bidiyo ne ko ya ne? Saboda haka babu wanda ya isa ma ya kawo labarin yadda yake, sai in ka shiga cikin garin a yanzu ka bincika ka tabbatar da mutum ɗaya ɗin aka ɗauka, sannan ka tabbatar mana da, sannan kai ka tabbatar da haka. Amma confirm sun shiga sun saci mutane a garin Lakwaya, wanda Lakwaya Gwarzo ne kuma Gwarzo Kano ne, a Talatan nan da ta wuce ko kuma Litinin. Saboda haka da fatan Allah Subhanahu wataala ya kawo garin Kano ɗauki, ya kawo wa garin Gwarzo, Tsanyawa, Shanono da irin su Rano da wani yanki na Kibiya da sauran dai duk inda ake tsammanin cewa 'yan bindiga ko ake da tabbas 'yan bindiga na shiga su yi musu barna. Abin da ya sa na faɗa na ce abun bai damu gwamnati ba, iya abin da ke faruwa a Benin ɗin nan a Kwatano shine yake daɗa haska mana cewa abin bai damu gwamnatin Najeriya ba, ƙarya ne. Dalili saboda wannan kai tsaye dangane da abin da ke faruwa a Kwatano ɗin nan, abun kunya, abun mamaki, gwamnatin Najeriya nan da nan ta tura majalisa, Senate, sanatoci, shugaban sanatoci wanda dama ɗan amshin shatar Tinubu ne, shi yasa Tinubu ya dage kada Abdulaziz Yari ya zama shugaban sanatoci sai Akpabio, domin Akpabio abokin cin mushen Tinubu ne, tare suke. Kurin ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa, ba al'ummar Najeriya ce a gabansu ba. Saboda haka nan da nan emergency, mutanenmu da ake kashewa, ba a yi irin wannan proposal ɗin na emergency na a sa hannu a sahale ba, ma sai an sahale ba. Majalisa ba ta daki tebur ta nuna cewa ba za ta gamsu ba sai an ɗauki mataki irin wanda yanzu aka ɗauka na tura dakarun sojoji Benin, ba a yi wannan ba. Amma Benin, saboda abin da mutane da yawa ma har da ni muke zargi, abubuwa biyu yasa aka tura sojoji Benin. Na farko, shugaban ƙasar Benin Bayarabe ne, dan uwan Tinubu. Shi yasa Tinubu sai da ya kare 'yan Najeriya, da ya kare mu 'yan Najeriya da irin matakin da ya kare shugaban ƙasar Benin, gwara A ƙi ɗaukan mataki irin wanda aka ɗauka a Benin, mu a ci gaba da kashe mu. Amma shugaban ƙasar Benin tun da bai rabe ne, shikenan. Saboda haka abu na biyu, kare dimokuraɗiyya, dimokuraɗiyyar azzaluman waɗanda suke zaluntar mutane, Turawan mulkin mallaka, Faransa da Ingila da Amerika, irin zalunci da rashin mutunci da rashin arziki na yau daban na gobe daban da suke wa al'umma. To za irin wannan zaluncin na ƙoƙarin kare wannan zaluncin shine abin da Tinubu ya sa a gaba, shine abin da Tinubu yake ganin shine abin da wataƙila ya zo mulki dan ya yi. Ba wai ya zo mulki ba ne ba dan ya kare al'ummar Najeriya, ba ya zo mulki ba ne dan damuwar Najeriya ta zama damuwarsa. Saboda haka sai fifita muradun Turawa azzaluman da na jero a baya ɗin nan akan muradun mutanen da suka dangwala masa ƙuri'a. Saboda haka sai gwammace ya ɗauki jirgi ya tafi ya je don kare muradun waɗancan Turawan daga kar a yi juyin mulki, mulki ya koma hannun sojan da wataƙila in soja ya karɓa ba abin da za su samu. Akan haka aka kwashe sojojinmu waɗanda ya kamata a tura su Sokoto, Zamfara, Katsina da Jigawa da ake zuwa ana tada ƙauyuka, da Kano da ake shiga ake kashe mutane, ake kidnapping ɗin mutane. Tinubu duk bai wannan ba. 'Yan majalisa ba su takura Tinubu an yi wannan ba. Jami'an tsaro ba su ba da shawara a yi haka ba. Amma mutane daga cikin jami'an tsaro da 'yan siyasa da har da waɗansu bara gurbu cikin malaman addini maciya amana, wallahi tsakaninku da al'ummarku Allah ya isa, har da su suke fitowa suna goyon bayan a tura sojoji can gurin. Amma ga Najeriya nan ana ci gaba da kashe mana mutane a arewa, ba abin da ya dame ku. Saboda haka shi yasa ba za mu daina magana ba. Wannan abubuwan da suke faruwa a arewa ƙarya ne, gwamnati bata shirya ba, ba da gaske take ba, munafunci take yi. In dai haka ne, duk mutanen da ake kashewa, jirgin yaƙi guda nawa aka tura arewa? In an tura jirgin yaƙin mace ake cewa an yi kuskure ya subuce akan mutanen ƙauyen da su ne dama 'yan bindiga ke kashewa, haka ake ce mana. Ƙarshe maran nan da jirgin ya tafi ta aka ce jirgin ma wai ya yi hatsari a hanya. Mu idan an tashi, mu 'yan arewa in aka tashi za a tura jami'an tsaron sojojin sama yaƙar 'yan ta'adda a arewa, daga kaji an ce jirgin ya yi hatsari ya faɗo, sai kaji an ce jirgin ya suɓuce, bom ɗin ya suɓuce kan al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba, kuskure akai. Amma su can na Benin gashi can an tafi an je ana fafatawa da dukiyar mu, mu 'yan Najeriya. Ni idan da naira ta, Allah ya isa, in ni kadai na rage na yafe muku ku shiga aljanna, inda sisi na a ciki wallahi ban yafe ba. Ni kadai ni na rage in yafe muku ku shiga aljanna, na rantsi da Allah ba zan yafe ba. In dai da kuɗi na cikin wannan, in dai da haƙƙi na cikin a tura wa'incan sojojin su tafi su je, ga mutanen mu ana kashewa, ba a zo an mana irin wannan gangan kwan. Aka zo aka ɗebo waɗannan ƙwararrun sojojin waɗanda za su iya shiga su ka mutane fa har ƙasar su fa aka bi su fa ake ƙoƙarin kau da su daga kan gwamnatin da sun kwata ƙasar su. Amma ga 'yan bindiga nan waɗanda suke a ƙasar ku, waɗanda in kun ga dama za ku je, in dai za ku iya yi wa 'yan wata ƙasar a ƙasar su, ƙasar da sun fi ku sananta, za ku iya shiga ku bankara ku iya musu kamun kazar koko. 'Yan bindigan da ke kashe al'umma a ƙasar ku su suka fi cancanta da ku yi musu irin wannan kamun, amma ba ku yi ba. Saboda haka mu ba za mu daina muku Allah ya isa ba, wallahi ba za mu daina muku Allah ya isa ba, domin babu yanda za a yi gida ba ta ƙoshi ba haka kurin. Inda ma ba mu da insecurity, ko ba mu da insecurity a wannan zamanin da ake ciki na masu laifi sun yawa, 'yan ta'adda da suka yi yawa, no need ka ɗauki sojojinmu waɗanda suke baka zuba su akan iyakokin ƙasan ba, ka zo ka tsallaka da su wata ƙasa ka tafi wai kare muradun Turawan mulkin mallakan da in Benin yau ta koma mulkin sojoji, me cutuwar Najeriya, me damuwar Najeriya? Da Niger suke mulkin soja, mu 'yan Najeriya talakawa me muka ragu da shi a ciki? Ba abin da ya canza. Mu'amalar mu da su ta ci gaba, business ɗinmu da su ya ci gaba. Ku ne dai da kuke dama azzalumai, kuna zaluntar mu, ba ku son mulkin sojojin. Saboda haka ku ne kuke ganin wannan a matsayin barazana ne a gurin ku, amma mu a gurin mu ba barazana ba ne ba. Saboda haka ga mutanen mu ana kashewa birni da ƙauye, ana kidnapping ɗin mutane birni da ƙauye. Ba ku irin wannan hoɓɓasa ɗin ba, aka tura waɗannan sojojin ƙwararru suka je suka yi wannan, aka tura sojoji can wurin. Wallahi ba za mu yafe ba. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala, dukkanin mutumin da ba wai yana da hannu a cikin yanzu, ya kamata ma addu'ar mu ta faɗaɗa. Dukkanin wanda yana kallo ana kashe mu zai iya hanawa a kashe mu, bai hana ba, ya Allah shi ma mun sa shi cikin addu'ar. Ya Allah, in kujera ce ka bashi ta mulki, Allah ka raba shi da ita. Allah, duk abin da mutum yake takama da shi, kowane ne, Allah kai mana maganin sa. Allah ka raba shi da wannan damar, ya koma mara amfani, ya koma fanko, ya koma kwandon wanke-wanke ya fi shi amfani. Saboda haka Mu zo mu zaɓe ku, mu dangula muku ƙuri'a, ku zama waɗansu, amma ku dinga amfani da wannan mulkin. Mu ne za ku gallazawa, mu ne za ku cuta, mu za ku ha'inta, mu ne za ku mayar 'yan iska, ba mu san abin da muke yi ba a gaban mu, saboda lakace mana hanci ana kashe mu. Sojojin da ya kamata ku zuba mana cikin daji don su je su maganin 'yan bindiga da ke kashe mu, kuɗi ba ku kai wata ƙasar. Wallahi ba za mu taɓa yafe muku ba, wallahi ba za mu yafe ba. Ni in dai da haƙina a ciki, Allah ya isa, Allah ya isa, ba zan yafe ba. Saboda haka babu yanda za a zo ana kashe mu, amma kullum sai ƙaryan cewa zaman lafiya kuke ƙoƙarin kawowa. Amma yau in aka waye gari dan midiya ya fita ya faɗa wanda bai muku ba, za ku tura zuwa kama shi. Wannan shi kuka fi ƙarfi, shi kuka shine a gurin da kuka fi fawa kenan. Kuna da jami'an tsaron da za su kamo dan midiya ko ya shiga ƙarƙashin ƙasa. Kuna da jami'an tsaron da zai kama muku dan gwagwarmaya duk inda ya shiga a Najeriya. Amma ba ku da jami'an tsaron da za su shiga su kamo yan bindiga a cikin daji, ba ku da wayannan. Amma kuna da jami'an tsaron da za ku tura su su je kwantar da tarzoma a ƙasar da an ƙwace mulki. Soja, kuna da jami'an tsaron da za ku tura su yi muku wannan aikin. Wallahi tsakaninmu da kuma za mu yafe ba. Kuma mun faɗa, mun maimaita, mun magana ba ta yi muku daɗi ba, ko kai mu lahira.